Agro Rangers dai wani sashe ne na musamman da aka samar ƙarƙashin rundunar kare fararen hula, wato Civil Defense, aka kuma ba su horo na musamman domin tafiyar da ayyukansu.
He is an supplementary instructor 215 at Ondo State, Abeokuta. He's an agro ranger trained at the NSCDC Training School, Katsina State, 2009.
A lokacin da ke gabatar da jawabinsa a yayin yaye waɗanda aka baiwa horon, Gwamna Dauda Lawal ya yi bayanin cewar rundunar samar da tsaro ga farin kaya ta Civil Defense ba ko shakka ta taka muhimmiyar rawa a jihar Zamfara wajen samar da zaman lafiya da kuma kare rayuka dukiyoyin al'umma.
This initiative comes at a crucial time and in line with our commitment to embracing effective measures in the fight against insecurity.
Haka zalika ya ce aikin nasu ya yi daidai da ƙudurinsa na ceton jihar Zamfara ta hanyar samar da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma kawo ƙarshen harkar ta'addanci.
We consider this a monumental step in addressing the challenges.
Gwamna daga nan ya yi alƙawarin ci gaba da ba su dukkan haɗin kai da goyon baya, ba ma su kaɗai ba, ya ce da dukkanin wata hukuma ko ƙungiyoyi ko ɗaiɗaikun jama'a da za su ba shi gudunmawa wurin ganin cewa an shawo kan matsalar laihuka da kuma ta'addanci a faɗin wannan jiha. Gwamna Lawal ya bayyana matsalar tsaro da aikin noma a matsayin muhimman al'amura da ke ci masa tuwo a ƙwarya, kuma ya yi alwashin yin duk abin da ka yiwa domin ganin cewa ya ceto waɗannan ɓangarora guda biyu a wannan jiha.
This initiative comes at a crucial time and in line with our commitment to embracing effective measures in the fight against.
Tun farko a cikin jawabinsa, kwamandan rundunar na jihar Zamfara, Sani Mustapha, ya gode wa Gwamna Dauda Lawal bisa dukkanin ƙwarin gwiwa da taimako da ke baiwa rundunar, musamman ma a yayin ba da wannan horo da aka kammala.
The Nigerian Security and Civil Defense Corps is committed to support the government of Zamfara State to bring to an end the rising wave of insecurity in the state.
Ya yi bayanin cewar hukumar kare fararen hula ta Civil Defense ta samu ne sakamakon ayyukan sojan Najeriya domin a ƙarfafa musu gwiwa wurin tabbatar da zaman lafiya a wuraren da ake fama da tashin-tashina a cikin al'umma.
This is what has given birth to this noble idea
Kwamandan daga nan ya bayyana ƙwarin gwiwa cewar ba ko shakka wannan sashe na musamman da aka ƙirƙiro zai taimaka matuƙa wajen samar da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma shawo kan matsalar tsaro da ta'addanci da ta daɗe tana addabar jihar Zamfara, musamman ma abin da ya shafi aikin noma.
of Zamfara State to bring to an end the rising wave of insecurity in the state. This is what has given birth to this noble idea consolidating.
Daga baya Gwamna Dauda Lawal ya jagoranci ƙaddamar da wannan sashe na musamman da aka yi wa laƙabi da Agro Rangers. Ya kuma musu fata da kuma addu'ar samun cikakken nasara a yayin tafiyar da ayyukan nasu. Daga Gusau, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.